Ɗan wasan gaba na ƙasar Portugal, Joao Felix, ya bi Cristiano Ronaldo zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta ƙasar Saudiyya, inda zai haɗu da gwarzon na duniya. A wata sanarwa da Al Nassr ta fitar a shafinta na X, ta bayyana cewa Felix ya rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 2, wanda zai kai shi har zuwa shekarar 2027. Mai shekara 25, Felix ya fara haskakawa ne tun bayan komawarsa Atletico Madrid daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a shekarar 2019 a cinikin da ya kai kusan Euro miliyan 127.7, wanda ya sanya shi mafi tsadar canji a wannan lokacin a duniyar ƙwallon ƙafa. Kodayake ya fara da ƙafar dama a Atletico, daga bisani ya shiga takun saƙa da mai horar da ƙungiyar Diego Simeone, lamarin da ya haifar da ficewarsa zuwa aro a wasu manyan kulob-kulob kamar Barcelona, Chelsea, kafin daga bisani ya koma Chelsea, daga nan ya tafi aro zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Jaridar Al-Riyadiyya ta Riyadh ta rawaito cewa kwantiragin na Felix zai ba shi damar samun albashi mai tsoka da ya kai kusan dala miliyan 10 a shekara. Wasu na ganin komawa Felix Saudiyya na ƙara nuna yadda ƙasar ke gyara tsarin wasanninta, musamman a fannin wasannin ƙwallon ƙafa tun bayan shigowar Cristiano Ronaldo a shekarar 2023. Ku ya kuke gani?
DW Hausa.